كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Sai ka ga mala'ikan mutuwa ya sauka, amma kana murmushi, saboda abokin tafiya ne na gari ya zo maka, ba na sharri. Wallahi al'azim, malamin mu, akwai malamin mu, sunan shi Malam Tahir, a Tudun Wadan Zaria yake. Muna secondary school lokacin 99 2000, shekara 22 yanzu. Yayi hatsari, mun gama abin nan da shi a Technical College Malali, ya kama hanyar Zaria, sai ya hatsari, ya fara zubar da jini ta hanci. Aka kai shi asibiti, kar a tada mu iyalan shi da hankali, akwai kanin shi Ja'far, a kira shi. Da kanin ya zo ce, "Ka je ka duba wuri kaza, na rubuta wasiya a gida, na rubuta wasiya, amma ban yi updating wasiyan ba, akwai abin da ban shigar ba. Ina bin wani bashi, amma shi na yafe mishi, wani kuma ku karɓa ku biya min bashin kaza, su ban rubuta ba, za ku ga kaza, ku yi kaza." Sai amince ba, sai masa magana, sai ya ce, "Ni na sa abin da ban sani ba, ina da internal injury da su ba za su iya ba, na bugu, na raunatin da ba zan tashi ba." Ya ce ko sun sa ba zai amfani ba. Yana cikin magana, ana magana kawai sai idan shi fara juyawa. Sai ce musu, "To ai sun zo, ai sun zo." Kanin na cewa su wane ne, amma ido ya sama, yana cewa sun zo, sun zo. Wallahi sai Malam Tahir ya fara daga hannu yana, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum." Sai kalmar shahada, wallahi sai tafiya. Kuma da ya gama kalmar shahada sai da ya ce alhamdulillah, sannan ya tafi. Kaga good register kenan. Uktubu kitaba abdi fi illiyin wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum. Malam, za ka yi wannan tafiyar, me za ka yi da kazantan duniya? Ya kake jira? To ku bi Allah, ku tara, ku tanaji dan wannan ranar. Wallahi mutuwa ba abun tsoro ba ne akwai aiki na gari. Yaya kake tunani? Dangi a baka da matsala, wanda ya fi ka zai tsaya musu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Kuke jibinta al'amuran ku a duniya, ba ku azurta kanku, muke ba ku arziki. Muna muku bishara da abin da zai faranta muku rai. Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da ke gaba wanda za ku riske shi, kabari, sirati, watso littafai. A'a, kun ci jarabawan, za ku wuce lafiya. Wala tahzanu, alhuznu shine wani abu da kake so ya sukuce maka, ya'ya, mata, gidaje, motoci, kar ku bakin ciki da su. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce a gaya muku kalmomin farin ciki game da aljanna da aka dinga muku alkawari, kuka yi imani da ita. Yau ranar haduwan ku ta yi, za ku fara ɗanɗana daga dausayi ta kafin ranar haɗuwa da Allah. Wannan shine kana buƙatan wannan fiye da wani tarkacen duniya. Wannan rayuwar da muke ciki, barin gaya muku, wallahi in ba ku kawo imani gaban idan ku kun aje ba, wallahi mutum ba zai tsira ba a wannan zamanin. Fitintunu sun. Wannan shine kana buƙatan wannan fiye da wani tarkacen duniya. Wannan rayuwar da muke ciki, barin gaya muku, wallahi in ba ku kawo imani gaban idan ku kun aje ba, wallahi mutum ba zai tsira ba a wannan zamanin. Fitintunu sun yi yawa, kasuwanci sun karye, ‘ya'ya sun lalace, mukami ya sukuce, komai tsanani, kaya tsada, komai wahala. To imani shi kaɗai ne abin da ya rage ma mumini yanzu farfaji.